Barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za a yi ku ɗan haɗa irin haka animation abu wanda zai dinga displaying ɗin "thank you, thank you, thank you" haka kamar dai wannan. Kun ga yanzu wannan gashi nan, kun ga yana wucewa, gashi nan "thank you so much". Kun gani? Ok, yanzu insha Allah mun yi using da HTML da CSS, gashi nan shi ne aka yi creating ɗin wannan. Ok, bari ku gani, kun ga source code ɗin da sauransu. Ok, kamar yadda kuka gani, insha Allah za mu ƙara creating a nan. Ga nan ma na fara haɗa wani, amma dai ba irin wancan ba ne. Ok, yanzu abin da za ni yi, za na goge abubuwan nan, ba duka ba. Already dama kun san tag ɗin HTML. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu zan goggoge su, sai mu tare da ku mu adding ɗin CSS da sauransu. Ok, daga ina zan goge? Ok, daga nan. Ok, bari ya wuce nan mana marking ɗinsu. Ok, sai na delete, sai na sama. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga, ok, bari na deleting ɗin CSS ɗin nan. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine ya koma empty normal wannan ɗin HTML, ga head, ga HTML, ga body da sauransu. Ok, ga title kuma. Already dama za mu yi wannan, yawanci an iya creating ɗin time HTML da sauransu. Ok, yanzu abin da za mu yi, za mu fara zuba wannan ɗinmu, abin da muke so mu mana display. To yanzu abin da muke so mana display shine idan na sa wannan ɗin nan ya dinga up up haka, alal misali. Ok, to yanzu gashi nan zan shigo cikin body, sai na ce margin ɗin nan. Marking take ko menene margin? Ok, sai na haka, sai na gashi nan, sai na rubuta shi, sai na Q. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine. To wannan shine abin da zani, sai na bada space, sai na ce da direction. Ok, gashi nan, sai na irin sai ka rubuta ka ɗan sa irin is equal to. Ok, to yanzu a nan shine direct mean abin da kake so yayi show, ya kake so up nake so yayi, kun gane? To sai ka sa ɗan irin wannan alamar colon ɗin guda biyu, sai ka ce up. Kun ga? To yanzu yayi up. To yanzu a nan abin da zan yi shine closing tag, sai na ƙasa. To yanzu a nan abin da zan yi, sai na ƙara rubuta, sai na buɗe. Kun ga dama tag ɗin yawanci, sai na closing ɗin tag ɗin shi, sai na buɗe haka, sai a'a, sai na closing ɗin margin ɗin can. Ok, sai na danna alamar close. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu in na yi showing haka, za ku ga abin da ya display, saboda ban rubuta abin da nake so ya dinga display ba. Nan na ce gashi nan. To ta yaya za a yi a cikin nan? A nan za ka rubuta abin da, bismillah, a cikin nan za ka rubuta abin da kake so ya maka display. Ok, to yanzu zan buɗe open tag, sai na ce h1. Ok, h1, sai na yi closing tag, sai na ƙara buɗe tag ɗin h1 na closing. Ok, na closing, sai na ce h, sai na 1, sai na closing. Ok, to sai na zo tsakiyar nan. Ok, kamar yanzu da kuka sani, kun ga a nan thank you muka ce, ya ce thank you, sai mu ce "thank you so much". Ok, sai muka ɗan sa wani ƴar alamar kamar yadda kuke gani guda biyu. Ok, bari na displaying. Kun ga gashi nan ya fara zuwa haka, kun gani ya fara zuwa. Ok, to yanzu abin da za mu yi yanzu, kun ga, to wancan idan na koma muku baya wajen, a'a, wajen index ne, kun gani suna da ɗan yawa suke fiffitowa ko? Ok, to yanzu da buƙatar a ce mu copying ɗinsu, sai mu ƙara pastawa. Ok, to yanzu abin da za na yi a nan, sai na ɗan danna ɗan yi ƙasa haka, sai na yi pasting ɗinsu. A'a, ba shi ba. Kun gane? Sai na yi pasting ɗinsu a wajen yadda za su dinga wannan, za su dinga displaying. Ok, na yi copying ɗinsu, ina so su dinga displaying da yawa haka. Kawai dan zan ajiye muku source code ɗin ma in kuna so a ƙasan description. Kawai sai ka kwafa, kawai ka je ka sa a cikin, me ake ce mishi, a cikin HTML ɗinka, a cikin kai abin da kake editing. Ok, to yanzu kun ga, Ok, to ina na samu mistake? Ok, a nan wajen ne. Bari na ɗan goge wannan. Ok, wannan shi. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan suna wucewa. Ok, to ba duka ne muke so su dinga tahowa ta can ba. Yanzu da buƙatar a ce, ok, yanzu a nan ina zuwa, bari na ɗan yi wani gyara a nan, sai na goge nan. Ok, to sai na ƙara running. Bari mu gani yadda za su kasance. Ok, kun ga yanzu ga wasu nan ma sun fara, to ga wasu ta can side ɗin, wasu ta nan side ɗin. Ok, to wannan shine ɗan yadda za a yi ku ya dinga display. Yanzu abin da za mu yi, za mu je mu yi adding ɗin CSS a cikin wannan abubuwan. Ok, to sai na dawo nan, sai na yi copy CSS ɗina na nan wajen. Gashi nan style. Ok, sai na copy shi. Gashi nan. Ok, kun gan su, sai na danna alamar copy, sai na koma nan, sai na zo ni, ina za na zo sama. Ok, wajen header. Ok, to yanzu a nan za na yi adding ɗin CSS ɗina, sai na danne, sai na pasting. Na yi running, za ku ga ya bada color kamar haka, gashi nan komai ya tafi display. Ok, yanzu to abin da za na yi adding a nan to shine CSS ɗin, kun gan su nan. Gashi nan abin da muka yi, muka ce kawai gashi nan, ba na son bidiyon ya ɗan yi tsayi ne, kuma abin ba wani yana ɗan tsayi ne. Gashi nan background color, gashi nan black da waye da nan. Idan na cire nan inda na ce black ɗin nan, alal misali na cire shi, idan na yi running za ku ga wajen ya yi fari ne. To kun ga kamar ai ya ɗan fi kyau da black ɗin. Ok, kuma in na sa red a wajen yake a nan wajen, in na ce red example, in na yi running za ku ga wajen ya koma ya yi ja. Ok, to yanzu duk kalar da kake so za ka iya aiki da ita, ko kuma dai kawai dai bari mu wuce da can ne zan yi picking ɗin wata kala mai ɗan kyau haka. Ok, yanzu kawai bari ni yayi black ɗin ya ɗan fi min kyau. In ba kalar da kake so za ka iya zuwa nan ka yi aiki da ita, za ka iya rubuta ta, za ka iya aiki da shortcut ɗinta, ka ce hash kaza 00 ko da sauransu dai, za ka iya aiki da waɗannan. Ok, kun ga yayi. To yanzu kamar yadda kuke gani, wannan su ne. Yanzu nan har mun gama haɗa abunmu, zan ajiye muku source code ɗin. To yanzu abin da ya kamata a ce ina so na yi creating ɗin app haka, sai na adding ɗin su a cikin app. To yanzu sai na copy ɗin shi, sai na minimizing, sai na shiga cikin Sketch ɗina, sai na haɗa app mai kamar irin wannan. Ok, wannan, ok, sai na ana ɗan saving ɗin wannan saboda ita hanya ake, sai in danna alamar save. Ok, bari na koma farko ku gani. Ok, kamar yadda kuke gani, zan yi adding ɗin new project. A'a, new project gashi nan. Ok, sai na ce kamar yadda kuka sani, thank you suna wannan ina zan zuwa adding ɗin image haka. Ok, kamar yadda kuke gani, na adding ɗin image a nan, sai na danna alamar create. Ok, successfully na yi creating ɗin app. To kuma ina so ya samu haka two pages haka a cikin shi, zan danna add nan, adding ɗin new wannan, sai na ce komai ma a sa, sai in danna alamar add. Ok, to yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine page na na farko wanda zai display. Dan haka da alamar na ɗan sa mai haka ɗan abu haka wanda zai buɗe haka. Ok, sai na ce ya buɗe duka. Ok, yawwa. To kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu da buƙatar a ce na ɗan adding ɗin wani image before ya display. Ok, to yanzu da ok, ko kuma in cire wannan. Ok, bari in cire wannan kawai. Bari na yi adding ɗin wannan, sai na yi adding ɗin lallai na sai na buɗe shi duka, sai na adding ɗin txt editor ko txt view. Ok, sai na adding ɗin txt view wannan kuma, sai na bashi background color, example sai in ce mai black. Sai na adding ɗin txt view, shi kuma txt style, sai in bashi haka color, sai na ce kamar fari haka ko kuma ja dai ko txt color, bari in bashi red. Ok, ina red? Ok, ga ta nan. Ok, to yanzu to sai mu ɗan rubuta abin da zai display a wajen. Ok, ga shi nan, sai na ce thank you so much. Ok, sai in ƙarasa wannan, sai in danna alamar save. To kun gan shi a sama, to da buƙatar a ce ɗan dawo tsakiya ko? To yanzu za na dawo da shi tsakiya.
Ok, sai na kai shi kamar 100. Ok, ba kai ba, bari na ƙara, bari in kai shi kawai 200, na san zai zo ne. Ok, sannan sai nan akwai ɗan setting ɗin da za na yi ma nan. Nan wannan na taɓa wannan liner ɗin wadda kuke gani, gashi nan liner 1, wannan wadda na fara adding ba TXT view ɗin ba, ita ne yanzu nake ɗan so in ɗan saisaita ta, a ce rubutun ya je ni can center. A'a, ba nan ƙasan ba, to can sama nake son ka. Yawwa. Ok, to yawwa, to sai na TXT view ɗin kuma yanzu zan taɓa, sai na ƙara ɗan ƙasa da shi haka. Zan kai ka 300. Yawwa, kun ga ya zo 300, kuma da buƙatar a ce a ɗan ƙara mai girma. Ga TXT resize, bari in kai shi haka. Kai, ya yi girma. Bari na kai shi wannan. Ok, in ɗan kai shi haka ko 20 haka. Yawwa. Ok, kun ga yanzu na yi adding ɗin haka first wannan ɗina kafin ya wuce. Sai wannan, a'a, ba kai zan yi adding ba. Ɗan alamar search ɗin nan, irin ya dinga ɗan searching haka, processing ma yake. Ok, ga shi nan na yi adding ɗin shi. To yanzu a nan za na zo na shiga wajen component, sai na adding ɗin, me ake ce mai, sai na adding ɗin screen ɗina, screen ɗin da zai dinga displaying a wajen. Yanzu sai na gashi nan, sai na adding ɗin, sai na sa shi a nan. Ok, sai na dragging ɗin shi, sai na jona shi a nan. Ok, nan yadda za ki adding ɗin wannan, mun yi bidiyo a game da Sketchware, za ku iya zuwa ku view ɗin shi. Duk wannan ba wani wahala ne da su ba, mun yi adding. A nan za mu yi adding ɗin internet, sai na adding E, sannan kuma sai na adding ɗin T, time kenan. Ok, sai na adding ɗin T. Ok, to kamar da kuke gani yanzu mun adding ɗin display, duk za ku ga abin da wannan yake nufi. A'a, internet. Ok, yawwa, zan yi continue. Kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da na yi adding. Za ni shiga wajen component, sai na danna add time. Time za ni adding na component, gashi nan internet na farko, sai na ce E, sai na add. Sannan sai na adding ɗin time, gashi nan T, shi ma sai na add. Za ka iya rubuta kuma me kake so a nan wajen, a wajen. Ok, to add, ko already na yi adding ne? Ya yi adding? Ok, ya yi adding. Gashi nan kun ga ga internet, ga time, komai na yi picking ɗin shi a wajen. Ok, yawwa, ga su nan. To yanzu a nan gashi nan za na set screen ɗin nan, za na ce wane screen ne yake so ya min display, tunda kun ga screen biyu ne, wannan na biyun a shi nake so ya display. To kamar yadda kuke gani, yanzu na gama saita processing bar ɗina, kamar abin da zai wuce. To yanzu sai in je in saita HTML code ɗina a cikin app ɗina. Ok, to yanzu sai na je wajen next page, sai na adding ɗin web view, yana nan wajen. Ok, na adding ɗin web view, to sai na zo nan event, to sai na yi dragging ɗin wannan abun, wannan web view ɗin. Wannan web view ɗin, bari ku ga yadda za ku yi simple, za ku iya haɗa naku kuma. Duk wayancan ɗin ba duka ba wani abun wahala ba ne da su. Wannan dai na san ban yi wannan ba. Abin da za ka yi, za ka taɓa wajen view, gashi nan, sai ka duba inda aka ce web view loader AR, yana ina? Kun gan shi, gashi nan. Sai ka yi dragging ɗin, sai ka tashi nan. To sai ka gashi nan, sai ka tafi nan, gashi nan operator ɗin nan, sai ka duba akwai inda aka ce join, gashi nan and, join and, shi za ka nemo a nan gurin. Za ka duba su dukansu, kowanne za ka gan shi a ciki. Ok, join and yana ina? Ba wancan ba. Bari in nemo shi a nan. To a nan wajen yake. Shi yasa fa na ce zan aiki da wancan, saboda wani kafin ka gan shi sai ya wahalar da kai wallahi. Akwai gaba. Allah ya ina ta wuce shi. God. Bari in ɗan tsaida bidiyon in natsu in dubo shi a natse, amma fa yana wajen nan. Bari in ɗan, ko kuma bari in gwada cire wannan ɗin mu gani, ina zuwa.
Ok, sai na ɗan haka, sai na ƙara taɓa wajen, sai na ɗan nemo shi. Duk da ma dai na san ba shi bane, amma dai bari na pick quest txt. Na ɗan zuwa kuma ina tsaida bidiyon sai na gan shi. Kun gan shi nan, za ku ga ina ta scrolling yana wajen ban gan shi ba. Ok, sai sa ma ni na yi dabara kawai sai na yi saving ɗin shi a nan wajen. Kun ga kawai drag zan yi sai na ɗora shi. Ok, to yanzu kamar yadda kuke gani shine idan kai adding ɗin joiner ɗin nan, kai adding ɗin shi, za ka sa shi a cikin nan ne. Kun gani, a cikin nan. To in ka sa shi a cikin nan, to abu na farko da za ka fara yi a nan gurin shine za ka taɓa nan inda aka ce join ɗin nan. Kun gane? Kun gani? To gashi nan shi ma za ka yi adding ɗin, to sai ka yi adding ɗin wannan. Gashi nan shine code ɗinsu, gashi nan za ku gan su, code ɗin nan za ku yi adding. Ok, ba tare da editing ba. Bari ku gan su. Ok, sai ka zo ni ka je ka taɓa wajen join ɗin, sai ka paste shi a wajen. Kawai data.txt/html shikenan kawai za ku rubuta. Sai kuma a nan wajen da buƙatar a ce ku ɗan sa ƴar comma, sai ku danna save. Shikenan. To yanzu sai ku yi adding ɗin HTML code ɗin wanda muka kwafo a nan wajen. Bari ku gan su wayannan. Sai ku danna alamar haka, sai ku select all, sai ku danna alamar copy, sai ku minimizing, sai ku dawo sai ku paste shi a nan. Kuna paste su a ciki, sai ku danna alamar save. Kuna yin saving successfully, shikenan app ɗinku ya yi creating. Sai ku danna alamar running. Bari ya running ku gani. Yawwa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe, sai in installing. Gashi nan, thank you. Ok, shine app ɗin da muka yi creating. Ok, sai in danna alamar open. Ga abin da na sa, kun gan shi ya ɗan loading kafin ya wuce. Shine abin da na sa nan wajen. Yanzu za ku ga code ɗin da muka yi sa su a wajen ya sun yi display. Ai ba su yi display ba. Akwai matsala kenan. Ina zuwa, bari in ɗan ƙara checking ɗin code ɗin mu gani. Na yi nisa, na samu matsala. Inna lillah. Gaba ɗaya ma ashe na yi mistake da yawa ne a wajen. Ban yi saving ba kuma ban yi adding ɗin web view ɗin ba, ina sauri. Bari dai ka gani, sai na join ant kana ina. Ok, kun gan shi, gashi nan. Sai na sa shi a nan. Sai nan gurin sai na zo ni sai na sa URL ɗina wanda na kwafo a wannan wajen. Kun gane? Sai in danna alamar save. Nan gurin ma sai na dawo sai na paste wannan abun da na kwafo, sai in ɗan sa comma a wajen. Ok, to sai kuma nan na manta duka, sai na clicking ɗin nan, na yi adding ɗin website web view ɗin da na yi adding. Kun gan shi, gashi nan. Sai na ticking akan, sai in danna alamar select. Ok, tick select. Ok, kun ga za ku ga in na taɓa yanzu yayi. Ok, to yanzu wannan shine, insha Allah babu wani matsala. Sai na yi running. Wani abun da na haɗa na farkon shine page na na farko before ya display ya fara nuna mun wannan abu. Ok, to sai na danna alamar run, sai na update. Ok, sai na danna alamar open. Yanzu zai display ɗin nan sai ya wuce. Ok, ya wuce. Ya ban fara ganin sa ba ne, me matsalar ne? Gashi nan dai sun dai yayi colour ɗin. Kun gani? Ya wuce. Ina zuwa, bari in je na gani. Ina tunanin CSS ɗin nan da na yi adding a cikin wannan code ɗin ita ne ta bani problem. Bari in cire CSS ɗin nan mu gani. Ɗazu fa normal yayi fa. Ok, sai in danna alamar delete. Zan yi deleting ɗin CSS ɗin nan ne mu gani. Sai in save, sai na back, sai na running. Ok, bari mu gani. Open.
Ok, abin da kuke gani, kun ga yayi displaying. Abin da ya sa bai ba wancan CSS nan da na adding, ita ne matsalar. Ita ma dai akwai wani setting da zan je na yi ƙara yi ne, sannan sai na yi adding ɗinsu. Ok, kamar da kuke ganin nan, successfully shine mun haɗa ɗan app, kuma gashi nan mun ɗora shi a ciki. Wannan ba wai iya wani abin zai haɗa ba, zai irin za ka iya aiki da shi ne wajen kai haɗa wani abu ko kai tura wani saƙo haka a website da sauransu. Simple, za ka iya aiki da wannan way ɗin kawai. Ok, to shikenan, kun ga nan CSS ne ta bamu matsala. Ok, mun gode. Insha Allah next video za mu yi adding ɗin shi da CSS da sauransu. Za mu ƙara editing ɗin wajen, sannan mu yi adding ɗinsu. Ok, mun gode.